Sayyidina Abdullahi bin Ja'far Abu Talib yana cewa iyyakum wal girati fa innaha miftahu talaqu. Yace ina hana ku, na hane ku da yin kishi, domin cewa shi kishi kamar wata ƙofa ce kuma buɗi ne na yin saki. Saboda shi kishin mace kowane lokaci in ta fara abin ya zurfi, in ka ishi mijin da rigima da hayaniyar, ƙarshe a ce za a yi saki. Gaba ɗaya harka ce wacce shi ɗan ya riga ya raya mata cewa duk lokacin da aka ɗauko aure za a yi miki kishiya, to ai kawai za a zalunce ki ne, ko kuma a'a tunaninki ai za a kawo wata ta canja miki tsarin rayuwarki, ko kuma a'a ya samu wata dama da zai banzatar da ke ko ya wulaƙanta ki, wanda kuma duk ba wannan ba ne ba. In dai kika miƙa al'amarinki zuwa Ubangiji, kika karɓi wannan abu da ya miki, wannan tsari tun da shi ya tsara, kin san Ubangiji ya fi kowa adalci, kika karɓi wannan, to da ranki da lafiyarki, in dai da wannan manufan ne ma, ke ba ke zaki yanke wannan hukuncin ba, domin azzanna zambo walau kana haqqu, zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne, ko babu wanda ya san gaibi sai Allah, la ya'lamul gaibu illa Allah. Dan haka duk lokacin da mijinki ya ɗauko kishiya wai zai miki aure, zai ƙara miki abokiyar zama, to ki sa wa Allah cewar Ubangiji kai ka nufa ai min wannan, to Allah ka sa ta zama alkhairi a rayuwata da shi mijin baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu kwanciyar hankali, zaman lafiya. Amma wannan yawace yawacen malaman da ake yi, ƙarshe duk abin an gama shi da tsibbace tsibbace, an gama ci miki kuɗin da ƙawaye munafukai sun gama zuga ki, kuma Allah ya yi ikon sa ya ce sai an yi, kuma a zo a yin daga baya kuma abubuwa su ta fitowa, abubuwa su zo dai babu daɗi, abin ya cakuɗe. To don haka duk a kullum mata mu dace hayyacin mu, mu ɗauki al'amuran mu koma da su zuwa Ubangiji. Allah shi ya hukunta ya ce a yi, shi kuma Allah ya fi kowa sanin me ya dace, ya fi kowa sanin tsari. Ke ba za ki tsara wa Allah yanda ya kamata yi ba. Allah shi ne masanin daidai, shi ya san abin da yake nufi da hikimarsa da ya ba su dama cewar su yi hakan. Don haka mata, wannan makaman duk a ajiye su. Rayuwar duniya buƙatar guda ɗaya ce, ka sadu da Allah lafiya. Ka yi rayuwar, ka yi aikin da za ka je can ka girba, domin ba a gane ɗan gata sai a can a gidan lahira, a gidan kiyama, a nan ake gane wanda ya fi wani. To don haka wannan ƙoƙarin da kokawa, ki yi ƙoƙari ki iya yin ki, kiga kin tsaya kin kare alfarman manzon Allah da sunnan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yi biyayya Allah da manzon.